Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mita 16 gajeren zango.
Michael Kuduson.
To masu sauraro, barkanmu da arzikin sake kasancewa a cikin shirinmu na maraice ga kanan labaran duniya. Za mu cewa shugaban gwamnatin sojin Nijar Janar Abdurrahman Tiani ya ce akwai yiwuwar samar da kuɗaɗen bai ɗaya tsakanin ƙasarsa da Mali da Burkina Faso zai kawo ƙarshen mulkin mallaka. Ma'aikata a ma'aikatu da hukumomin gwamnatin Najeriya 90 ne suke ci gaba da kokawa sakamakon rashin samun albashin watan Janairu har yanzu. Dakarun Isra'ila sun samu nasarar kuɓutar da mutane biyu cikin waɗanda ake garkuwa da su a zirin Gaza a wani samame da suka kai, yayin da Hamas ke cewa fararen hula 67 watan sun mutu a yayin samamen. To ga labaran kamar yadda suke. Ivory Coast ta shiga sahun ƙasashen Kamaru da Masar waɗanda ke da tarihin ɗaukar nauyin gasar cin kofin Afirka da kuma lashe kofin a lokaci guda, bayan nasarar ta doke Najeriya da ƙwallaye 2-1 a wasan ƙarshe na gasar da daren jiya kenan Lahadi. A wadda wannan nasarar tawagar Elephant ta taddo tarihin Najeriya na lashe gasar AFCON sau uku. Ka misali na ɗauke da ci gaban labarin.
Le dégagement et c'est terminé! C'est terminé!
Ƙwallon da ɗan wasan gaba Sebastien Haller ya ci wa tawagar ƙasarsa a minti na 81 ne ya bata nasarar lashe gasar. To koya 'yan ƙasar suka ji da wannan nasara?
Sunana Kuzali Ahmed, na yi farin cikin wannan sosai.
Ni haifaffen 'yar Cote d'Ivoire ne, asali 'yan Najeriya. To muna murnan ƙwallo.
Da dama daga cikin masu sharhi kan lamuran wasanni irin su Coach Garba Lawal na ganin rashin taɓuka abin a zo a gani daga ɓangaren 'yan wasan tawagar Najeriya ne ya haifar da wannan rashin nasara.
Yaran mu ban san komai da musu ba jiya, ko suna ganin Cote d'Ivoire tunda mun ci su a can tunda group mu ɗaya, wannan ƙwallo ce daban, wannan ko final ne.
Tuni dai 'yan Najeriya suka bayyana rashin jin daɗin su da wannan rashin nasara.
Ban taɓa tunanin cewa za ta kaya haka ba.
Sunana Rafael ne, tunda mun zo second ba matsala, duka abin da ke fara ƙwallo ne.
To sai dai bayan tashi daga wasan, mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya yaba 'yan wasan bisa kaiwa ga wannan mataki.
We are the second best footballing nation in Africa.
Tawagar mu ce ta zo ta biyu, don haka babu buƙatar ku yi fushi, murna ce ta cancanci mu yi. Ƙasa na alfahari da ku kasancewar ku tushen samar da haɗin kai. A ranar Laraba za mu yi biki kuma ƙasa za ta saka muku bisa sadaukarwar da kuka yi.
Will adequately compensate you for your sacrifices.
A tsawon makonni 4 da aka yi ana fafata gasar AFCON, ƙwallaye 119 ne aka jefa a wasanni 52 da ƙasashe 24 suka yi. Ka misali, Lagos, RFI Hausa.
To madalla gada a gaida ka misali. A Najeriya rahotanni na nuna cewa ma'aikata a ma'aikatu da hukumomin gwamnati guda 90 ne ba su samu albashinsu na watan Janairu har yanzu ba. Ma'aikatu da hukumomin da wannan lamari ya shafa sun hada da ofishin shugaban ma'aikatan gwamnatin ƙasar, ma'aikatar yaɗa labarai da wayar da kan al'umma, ma'aikatar ilimi, hukumar kidaya ta ƙasar, sai kuma kamfanin dillancin labaran ƙasar da kuma muryar Najeriya. A ganawa da aka yi da wasu ma'aikatan da rashin biyan albashin ya shafa, sun ce hakan ya nuna cewa gwamnati bata damu da halin da suke ciki na kuncin rayuwa ba. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa Najeriya za ta kasance ta gaba-gaba a jerin ƙasashen da ke safarar abinci a duniya, kuma zai yi hakan ne ta hanyar samar da dubban tan-tan da sauran kayayyakin aikin noma ga manoma. Shugaban ya bayyana haka ne yayin da wata tawagar ɗarikar Tijjaniya ta kai masa ziyara. Ado Hassan ya kasa shine sakataren ƙungiyar manoman shinkafa ta ƙasa Rifan reshen jihar Kano, ga kuma abin da yake cewa.
Shugaban ƙasa ya wuce wasa, in dai da gaske ake yi aka ce za a yi abu da ya shafi ci gaban ƙasa ta kowane launi ne, in dai da gaske za a yi shi, Alhaji, ai mai yiwa ne, balantana ƙasa mai arziki irin Najeriya. Amma tabbas in dai za a tsaya da gaske a yi akan harkar noma, ya faɗa abin da yake yana ɗaya daga cikin wanda yake damun manoma shine tractorization, kamar yadda ka faɗa, kawo sufficient equipment kamar ita tractor da implement ɗinta da combine harvester. An ka kawo wayannan abubuwan guda biyu, ka ɗauke wa manomi kusan kashi 20.
25 zuwa kashi 30 ɗin ciwon da yake damun harkarsa. Sannan sai ka dawo ɓangaren saman masa ingantaccen iri. To wannan in aka yi haka, ka saman masa taki ingantacce, to insha Allah ba mamaki za mu fara fitar da abinci daga ƙasar nan cikin lokaci ɗan ƙanƙani. Amma in an saba daga cikin wannan abubuwan da na gaya maka, zai yi wahala. In dai za a yi gaskiya, za a yi abin da aka faɗa za a yi, babu abin da zai gagari ofishin shugaban ƙasa. Ko gwamnan jiha in yana so ya tsaya ya yi abubuwan da ya kamata a cikin state ɗinsa da al'ummarsa, zai iya, balantana shugaban ƙasa.
Ado Hassan Yakasai kenan. Shugaban ECOWAS ko CEDEAO kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya aike da wata tawaga mai ƙarfi zuwa ƙasashen Burkina Faso, Mali da Jamhuriyar Nijar don tattaunawa da gwamnatocinsu a ƙoƙarin da ƙungiyar take na lalubo matsala game da ficewar ƙasashen daga ƙungiyar ta ƙasashen yammacin nahiyar Afirka. Shugaban hukumar ECOWAS Dr. Aliyu Ture shine zai jagoranci wannan tawaga, wadda ta ƙunshi ministan tsaron Najeriya Abubakar Badaru da ministan harkokin wajen ƙasar Ambasada Yusuf Maitama Tuggar da kuma manyan jami'an gwamnatin Najeriya. Jamhuriyar Nijar ta jaddada ficewarta da ƙawayenta da suka hada da Mali da Burkina Faso daga gungun ƙasashen ECOWAS. Shugaban majalisar sojojin ƙasar Janar Tchiani ne ya sanar da haka wata zantawa da manema labarai a jiya Lahadi a birnin Yamai. Ga rahoton Abdullahi Isa.
Shugaban majalisar sojin Nijar Janar Abdurrahman Tchiani yayin wata ganawa ta musamman da manema labaran ƙasar, inda ya yi bitar wasu daga cikin manyan ayyuka da ke gabansu da kuma irin ƙalubalen da ake fuskanta, wanda a cewarsa suka janyo cimma matsayar ficewa daga cikin ƙungiyar ECOWAS ko kuma sai dai yawo. Janar ɗin yana mai kokawa da rashin ko in kula daga wasu ƙasashen ƙetare a wannan lokaci da ya dace jama'a su amfana da yanayin dangantaka da daɗaɗɗiyar hulɗa ta diplomasiya da ke tsakaninsu.
Niger mun ka ce wanga abu in ba a tsaida shi ba, wata rana makabta za mu lumshe ido mu haɗa rami, tunda ba gani muke yi ba sosai. Mun ka ce to a tsaida.
To wasu daga cikin 'yan ƙasar da suka hada da Basiru Garba da Mamman Bashir Kasum sun bayyana ra'ayoyinsu kamar haka.
Hitanmu daga ECOWAS wajen shekara kenan 51 muke cikin wannan ƙungiya. Kungiya da aka yi ta saboda tattalin arzikin kasashenmu na Afirka aka yi wannan ƙungiya. Amma aka waye sahiya ta koma Turawa ke tahiya da ita. Wanda ya ce ya yanke maka wuta, ya hana magani ya shigo, ya ce motoci inda za a ta kai zirga-zirga ya hana, me yake son su zama kenan?
Cikin jawabin shugaban ƙasa, alhamdulillah, ya yi tsokaci bisa al'amuran da ke dama 'yan ƙasa wanda ba samu amsoshi ba a kansu. Kuma muna ganin gaskiya kamar shugaba ne da mai adalci.
Kafin gudanar da wannan tattaunawa dai, shugaban ƙungiyar ECOWAS kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya aike da wata tawaga zuwa ƙasashen uku da nufin cimma maslaha ko dawo da su cikin jerin ƙasashen wannan ƙungiya ta ECOWAS, wanda akasarin mutane ke ganin cewa abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba.
Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Wani rahoto da tawagar ƙwararru ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ya nuna cewa sojojin ƙasar Rwanda sun kaddamar da farmakin soji kan dakarun Jamhuriyar Demokradiyyar Congo a gabashin ƙasar da ke fama da rikici. Shamsiya Haruna ta haɗa mana rahoto a kai.
Kwararrun sun ce akwai kwararan hujjoji da ke nuna cewa sojojin Rwanda na tsoma baki kai tsaye da kuma goyon baya ga 'yan tawayen M23 na yankin, musamman ɓangaren da ya shafi makamai, alburusai da kuma kaki. Rahoton na zuwa ne daidai lokacin da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ke ci gaba da bayyana zargin Rwanda da marawa ƙungiyar M23 baya. Mayakan sun ƙwace yankuna da dama a gabashin Congo tun bayan da ƙasar ta fada cikin tashin hankali. Rwanda dai ta sha masanta cewa tana goyon bayan 'yan tawayen, amma Amurka da Faransa da sauran ƙasashen yammacin duniya sun amince da rahoton da Jamhuriyar Congo ta fitar. A cewar rahoton ƙwararrun na Majalisar Ɗinkin Duniya, sojojin Rwanda sun shiga tsakani don ƙarfafa ƙungiyar ta M23 da kuma yaƙi da 'yan ƙabilar Hutu masu tsatsauran ra'ayi na Rwanda, waɗanda suka aiwatar da kisan kiyashi na Tutsi a shekarar 1994. Tuna dai ƙungiyar ta M23 ta ƙwace yankuna da dama a gabashin lardin Kivu ta Arewa da ke kan iyaka da ƙasar Rwanda, tare da raba dubban mutane da muhallansu.
Rundunar kiyaye zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke aiki a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo ta ce wani gungun 'yan tsagera ya kai wa wasu ma'aikatanta da motocinta hari a babban birnin ƙasar Kinshasa a ƙarshen makon da ya gabata, lamarin da ke nuni da ta'azzarar rikicin da ya ci ya cinyewa a sassan ƙasar. Mutuwar ɗan wasan da ke riƙe da kambun gasar gudun fanfalaki na duniya Kelvin Kiptum sakamakon hatsarin mota ta girgiza al'ummar duniya da dama. Kowane ne Kelvin Kiptum? Ga Abdulkadir Haladu Kiyawa ɗauke da ƙarin bayani.
An haifi Kelvin Kiptum ranar 2 ga watan Disambar 1999 a garin Kipsamo da ke ƙasar Kenya. Kelvin kasancewarsa ɗan makiyaya ya taso yana yi wa iyayensa kiwon shanu. Daga nan ya fara bin makiyaya zuwa dazukan yankin. Ya fara atisayen gudun fanfalaki ne a shekarar 2013 lokacin yana da shekaru 13 da haihuwa, inda ya halarci gasar gudun fanfalaki na farko da aka yi wa lakabi da Family Bank Eldoret Half Marathon a ƙasar Kenya, inda ya karkare a matsayi na 10. Ɗan wasan ya fara yin nasararsa ta farko ne a shekarar 2018. Daga bisani ya zama zakaran gasar ta duniya da aka yi a Valencia da kuma birnin London. Kazalika ya kafa tarihin lashe gasar da aka yi a Chicago a shekarar da ta gabata ta 2023, inda ya yi nasara a cikin sa'o'i 2 da daƙiƙa 35, wadda har kawo lokacin rasuwarsa shi ke riƙe da kambun gasar na duniya.
Har yanzu dai labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Dakarun Isra'ila sun kwato wasu Yahudawa biyu da Hamas ta yi garkuwa da su a yau Litinin. Shugaban da ke zuwa daidai lokacin da Benjamin Netanyahu ya baiwa sojojin umarnin fara kwashe fararen hula daga yankin Rafa mafi cinkoson jama'a a Gaza yanzu haka. Rukayya Bakabara ta haɗa mana rahoto a kai.
Babu wani alamun tsagaita wuta a Gaza, inda mahukunta suka sanar da mutuwar Falasɗinawa 67 yau Litinin kaɗai, daidai lokacin da ake cikin fargabar fara barin wuta a yankin Rafa. Bayanai sun ce kwato mutanen biyu ya ƙara wa dakarun na Isra'ila ƙaimi wajen ragargazar Rafa, duk kuwa da cewa har yanzu ba a fara kwashe fararen hula a hukumance ba. Yankin Rafa yanzu haka shine mafi yawan jama'a a Gaza, inda mutane kusan miliyan 1.5 ke samun mafaka a sashen na kan iyaka da Masar. Duk da gargaɗin da ƙasashen duniya ke yi wa Isra'ila game da shiga Rafa, amma ƙasar ta dage kan cewa nan ne kaɗai maɓoyar Hamas a yanzu, kuma babu makawa sai ta kakkaɓe su. Kawo yanzu yaƙin ya halaka mutane 28,340, yayin da sama da kaso 80 cikin 100 na adadin al'ummar yankin suka tsere don neman mafaka a wasu guraren. Ƙididdigar ma'aikatar lafiya ta Hamas ta nuna cewa dakarun Isra'ila sun kashe ƙananan yara 12,300, sai kuma mata 8,400 da su ma suka mutu.
Iyalan mutane biyun da aka kuɓutar daga hannun Hamas a